Masu hikimar zance na cewa hikima ita ce ganga, ba wai rufe ta da duka ba. Za mu iya danganta wannan karin magana da abin da ya shafi wato abin da ake cewa ƙasa tana ci gaba ne da irin matasan da take da su, musamman a ce tana da matasa masu yawan gaske. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Sai dai idan muka yi duba a yau, musamman a arewacin ƙasar nan inda za mu iya cewa matasan sun fi yawa, wala Allah ma iya cewa zancen ba haka yake ba. Sai dai a wannan zaure namu na Bakin Zare, dama ya ci sunansa cewa a lalubo bakin zare dangane da duk wani abu da ya shige duhu. Mai kallo sauraro, ina maka marhabin da lale da shigowa wannan shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan tashar NTA Hausa, wato Bakin Zare. Sunana Adamu Abdullahi. Kuma kamar yadda na yi shimfiɗa, shirin a yau zai duba ne dangane da wato matsayin matasa a yau, irin cigaban da ya kamata su bayar da kuma matsalolin da suke fuskanta da kuma yadda za a taru a fidda jaki daga cikin dima. Domin tattauna wannan janibi mai fa'ida, baƙon a zauren namu na yaɗa shirye-shirye da muka gayyato muku domin gabatar da shirin a yau shine Honorable Shamsu Babangida Kurfi. Honorable, ina maka marhaban da lale da shigowa wannan shiri.
To, alhamdulillah.
Masha Allah. To, kamar yadda na yi shimfiɗa ga abin da za mu tattauna dangane da shi, kuma za mu iya cewa wato an ajiye ƙwarya a gurbinta, kasancewarka kai ma matashi ne a siyasance, matashi ne kuma abin da ya shafi kan wato a gina ƙasa. Da farko masu kallo da sauraro za su so su san shin wane ne Shamsu Babangida Kurfi?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni dai sunana Honorable Shamsu Babangida Kurfi. An haife ni a garin Kurfi wadda ke jihar Katsina. Kuma alhamdulillah na tashi a gwagwarmayar siyasa wadda a gidanmu na gaji siyasa tun da na tashi na ga iyayenmu na siyasa. Wanda Allah cikin hukuncin shi ya ƙaddare ni, ni ma na shiga siyasa har na zama wakili na wannan mazaɓa ta Kurfi A matsayina na kansila wanda na wakilci wannan mazaɓa tamu a Kurfi A a ƙaramar hukumar Kurfi Local Government wadda ke Katsina State.
A wace shekara kenan?
Na wakilci mutanen Kurfi a 2010.
To, shekara ta 2010.
2010 na wakilce su a matsayin kansila, wanda na jagoranci wannan kujera a karo sau biyu ina a matsayina zaɓaɓɓe na Ana zaɓa ta a matsayin kansila a Kurfi.
Ana zaɓar ka.
Shine a taƙaitaccen tarihi na a siyasa. Na yi karatu nan a Kurfi firamare, na yi secondary a Government College Bida, wanda mun nan ma mun haɗu da mutane wanda muka fahimci juna kuma muka amfani juna a wannan gwagwarmayar da muka yi.
To, masha Allah, Honorable, bari mu yi abin da Bahaushe yake cewa waiwaye adon tafiya. Shin ya kake ganin matsayin matasa a wancan lokaci kafin shigowar, ko kuma in ce kafin dawowa mulkin wato farar hula a 1999? Kafin wannan lokacin, shin yaya matasa suke a ƙasar nan ne, musamman a yankinmu na Arewa?
To, alhamdulillahi, a shekarun baya alif ɗari biyu, alif ɗari tara da tisa'in da tara.
Eh, kafin dawowar siyasa.
Kayan lokacin siyasa ta dawo, lokacin Obasanjo. Tsakanin da Allah, a lokacin akwai ƙalubale wanda lokacin wayewa ba ta zo ba da ilimi da yanzu muke da shi. Amma ɓangaren ci gaba a lokacin, ni a fahimta ta, da kyakkyawan mu'amala a lokacin kamar ta ɗan ɗara mu yanzu zuwa wasu siyasa. Because dalili na shine lokacin da kayan siyasa ta dawo, zamantakewai ba ta lalace ba, ta gurɓace, a matasanmu ba su lalace ba wanda suka dogara da gwamnati. Kowa za ka ga matasa a lokacin suna da ƙoƙarin kowa ya tsaya da ƙahuwan shi wurin gwagwarmayar rayuwar shi, wurin ciyar da yankin shi gaba da shi kan shi da iyalan shi. Amma akasin siyasa, lokacin da siyasa ta dawo, so sai muka dogara, al'amura sai suka maimakon mu kawo ci gaban mu a matsayin mu na matasa, ilimi ya yaɗu gare mu, sai a fahimta da sai ƙwaƙwalwar mu suka dakushe, suna jiran gwamnati, komi sai gwamnati ta yi masu. To daga nan ne aka samu matsala ta rashin ci gaban da matasan ya kamata su kawo a wannan shekarun da muka riske kanmu yanzu, inda matasa suka tsinci kansu. Da lokacin Allah ya ba mu kaihin basira da yadda muka taso da mu'amala mai kyau da muka tarbiyya wadda muka samu, wadda iyayenmu suka ba da da kakanninmu, Da an daure a bisa wannan tafiyar, to na tabbatar ma da ci gaban da matasan ƙasar nan suka kawo da sai ya ɗara abin da muke fuskanta a yanzu. Because ƙalubale ne wanda lokacin akwai kyakkyawar zamantakewa da ma'amala, babu ilimi da yawa amma akwai aiki da ilimi. A akasin yanzu akwai ilimi da yawa amma ba aiki da shi. So abin da ya ƙara lalata zamantakewa, because duk inda aka samu ci gaba a duniya, ƙwaƙwalwa ke tunani shi ke kawo ci gaba, to kuma shine ilimin ci gaban duniya. So in ka lura mu yanzu matasan mu an bar mu kawai akan social media, sai dai mu ci mutuncin wancan, mu zagi wancan, ba mu tunanin yau ya za a yi mu bunƙasa ƙasanmu, ƙasanmu ke gaba, ya za a yi ta ci gaba. So ƙwaƙwalwan matasanmu in ka fahimta a yanzu halin da muka tsinci kanmu, tsakanin da Allah ba abu ba ne wanda zai haihu ɗa mai ido a tafiyar da matasanmu suke yi. So ni a taƙaice fahimtar da na yi kenan da kuma irin koma bayan da muka samu bayan zuwa ita siyasa wadda ta kamata a ce mun samu ci gaba sosai muka koma baya, wanda ba haka ba ne nasarar ta ita tafiyar siyasa ko kuma gudunmuwar da su matasa ya kamata a ce a matsayinmu na matasa muna son mu gina ƙasa, ya kamata ƙwaƙwalen mu su riƙa wannan tunanin.
Masha Allah. A honorable, ban tari numfashi ba. Alhamdulillah, na tabbatar a lokacin da ka yi a kansila a shekara ta 2010 kuma har sau biyu ana zaɓar ka. Alal aƙalli mu ce shekara 16 kenan da suka gabata a wannan lokaci. Kuma na tabbatar a lokacin ana ganiyar ƙuruciya. Shin a wannan lokaci, duk da cewa kamar yadda ka faɗa cewa siyasa ka tashi ka ganta ana yi a gidanku kuma Allah ya sa ka shiga tsundum. Shin me ma ya zaburar da su kansu, wato al'ummar Kurfi, su zaɓe ka a matsayin wakilinsu?
To alhamdulillahi, abin da ya zaburar da su a lokacin ina yaro ban yi aure ba. Muna ta gwagwarmayar rayuwa irin lokacin ba ma tunanin za mu tsinci kanmu cikin siyasa ba. Abin da muka tashi muka ga iyayenmu suka yi, suna yi ga al'umma, shi muka ɗaura muna yi. Wanda lokacin mun fara wannan hidimar ta al'umma ne ba mun yi tunanin za mu shiga siyasa ba. Ban mancewa lokacin ina ɗan hidima ta ni ke wakiltar babana ga ayyukan da yake na kwangila. So in mun je mun an wo aiki an dawo cikin al'umma, to duk abin da na samu ni zan raba ma al'umma. Saboda haka na tashi daga gidanmu ana yi kuma ban da tunanin lokacin ban da aure ba abin da zan yi da su. Don ban mancewa abokina wanda in mun dawo sai ya anshi kuɗin mai na gobe in za mu hita. In dai har ya bar su suka kwana wurina, to zan zo mai da safe in ce mai babu.
Wato sai karɓa ya taske saboda gobe.
Sai Saboda gobe in za mu fita, saboda sai in muka yi wasa an ba mu da mai sai an aro kuɗin da za a sha mai in dai kuɗi sun kwana wurina. Kuma lokacin ban tunanin ban da aure ba abin da zan yi da kuɗi, kawai in na yi to mutane da na gansu zan ba su. To wannan zamantakewa kuma Allah ya sani ina yi lokacin ba don siyasa ba. Ina yi kawai na gada ne na tashi. To su kuma mutane lokacin da siyasa ta taho ruɗani yayi ruɗani suka ce ai su in ba ni ba. Ban mance akwai yayana da ya so suka ce a'a, in dai siyasa za a yi gidanmu sai dai a bani.
Sai dai Shamsu.
Ni sai dai Shamsu. So inda Allah ya jarabce ni ban mance har guduwa na yi saboda ba ni son in yi wakilci.
Ba ka son mulki.
Ban son wakilcin. So amma Allah ya jarabce ni zan shiga, zan tsinci kaina a wanda zai wakilci mutane kuma alhamdulillahi da wakilcin ya zo wanda alhamdulillahi a lokacin da sauƙi akwai damammakin da aka ba ƙananan hukumomi wanda aka san yanzu abin da ƙananan hukumomi suke fuskanta, shi sa haɗa ƙalubalen da ya kawo na rashin tsaro da rashin tauye ma ƙananan hukumomi haƙƙoƙinsu da ita gwamnati take yi. Abin da ya ƙara kawo rikicewar al'amarin ƙasar nan kenan baki ɗaya.
Kafin mu tsallaka wannan, alhamdulillah ga shi yadda ka faɗa al'umma ce kana so ba ka so haka ta janyo ka ta tursasa ka haka karɓi wannan wakilci ka tafi. To mai karatun baya, lokacin da ka sami wannan jagorancin, shin wane irin in ce jagoranci ka yi wa matasa? Domin a lokacin ka yi matashi ne sosai kuma Bahaushe yana cewa wai daga na gaba kan ga zurfin ruwa. Wane irin gudunmawa ka ba matasa ta yadda mutane za su gamsu cewa eh lalle kam haƙiƙa a tabbas in za a sa matasa a gaba za su fidda jaki daga cikin duma?
To alhamdulillahi a lokacin da na samu dama kamar ina matashi na ɗin ban da aure, tsakanin Allah na yi iyakar ƙoƙari na in kyautata ma matasa su gane muhimmancin ita kujerar ta matasa. Duk lokacin da za a ɗan sai da form na mujawa'i ni ina ƙoƙarin in shiga cikin hidimar domin a taimaka matasa. Kuma ban mance a lokacin kamar yadda na gaya maka gwamnatin ana ɗan kamantawa.
Ni ke jagorantar duk abin da aka ce wannan na wakili ne na wannan na yanki na Kurfi A. So ina tabbatar ma ni ke jagorantar in tafi kai tsaye in raba ma mutane da suka shafi suke da wannan hakkin. Ba ni wakilci a lokacin because a lokacin ina da ƙuruciyata, ni da kaina zan hau mashin in tai in hatsi ne. Ban mancewa duk wata a lokacin muna kansiloli, duk wata muna raba wa masara. Gwamnati na ba mu masara mu raba wa mutane duk watan duniya. Za su sa subsidy, ban mancewa ₦60 ake sai da tiya.
Buhu? Kwano.
Lokacin buhu na 6,000. So gwamnati za ta ba mu shi akan 3,000. Mu kuma za mu tai mu bi layi, zan ce ban ba kowa, ban yin runwa runwa, sai dai in kawo su a yi layi, kowa ya zo a auna mashi. So irin wannan abubuwan tsakanin da Allah sun taimake ni a siyasance. Sannan in an zo rabon kayan da ake yi na azumi a lokacin, kasan duk shekara za a raba kayayyaki, gwamnati na ba da suna warewa, kuma shi ma ni ke jagoranta ko da azumi. In ma 'yan kwamiti sun sai da kaya, zan tai in ƙwato mai shago in ya saya sai banza. Ban manta duk na irin wannan gwagwarmayai saboda lokacin da an ganni ma an san in ma ka sayi kaya na rumfa sai na ƙwace shi na maida mutane. So yana cikin abun da ya ƙara taimako na a siyasance wanda har yanzu ina alfahari da mutanen kuma suna alfahari da ni. Ban jin tsoron in shiga cikinsu saboda akwai ayyuka da yawa wanda a matsayina na matashi ban da wani guri. Shi yasa shi advantage ɗin amfanin matashi a cikin tafiya kenan. Bai da wani guri, bai tunanin wai ya zo ya samu kuɗi ko ya yi wani abu. Zai yi tunani domin ya kawo al'umma. Shi ne wannan ɗin da na samu, alfarmar da na samu a lokacin a matsayina na matashi. Ban manta ni kaɗai ne matashi a sauran kansiloli, abokan aikina duk sun girme ni, wasu suna da aure, ni kaɗai ne ban da aure ina ji a lokacin da ina kansila. So wannan gwagwarmayar ta taimake ni a matsayina na matashi. Shi yasa amfanin matashi a cikin hidimar siyasa kenan. To amma mun samu ƙalubale na akasin irin waɗannan damammakin da ya kamata matasan mu su samu a cikin ita siyasa yanzu.
Masha Allah. Bari mu dubi su kansu matasan. Za ka ga akwai ƙungiyoyi daban-daban da matasa suke yi domin su ga cewa su inganta rayuwarsu. Shin kana ganin waɗannan ƙungiyoyin kuwa suna samun damar kaiwa ga gaci kuwa?
Eh to, su yin ƙungiyoyi da matasa suke yi tabbas abu ne mai muhimmanci sosai ga cikin al'umma kuma yana sa ci gaban al'umma. So amma akasin mu abin da muke yi a arewacin Najeriya, abin da ya sa bai tasiri a fahimtata, ba mu yin abun domin Allah ko don al'umma ko don ci gaban shi yankin namu. Kowa zai zo yana ƙoƙari, za ka ga 70% zuwa 80% da muke yin ƙungiyoyi, kowa yana tunanin in an yi ƙungiya me zai samu a ciki. To shi yasa al'amuran za ka ga duk inda ya tafi ba za mu samu nasara ba. Har yanzu a arewacin Najeriya babu wata ƙungiya wadda ke da baki ɗaya za ta iya hitowa ta yanke hukunci kuma matasan arewa su yarda da wannan hukuncin. To ka ga shaidar tafiyar da suke yi ta ƙungiyoyin ba ta da akwai matsala a cikin tafiya.
Ba fa'ida kenan.
Ba fa'ida. Ya kamata a yi shekara wajen 20 da wani ya kamata abun a ce ya canza salon da kullum sai siyasa ta zo za ka ga ana yin yawan ƙungiyoyi. Da siyasa ta tunƙaro kowa sai ya zo ya haɗu da abokanshi sai a haɗa ƙungiya. Kuma an haɗa wannan ƙungiyar ne kawai mene ne za ka samu. Ba wai yadda za a yi yankin ka ya ci gaba ko ya za a yi ƙasar ka ta ci gaba. Ba mu da wannan lissafin. Kullum tunaninmu an bar mu da ya ake cewa ko talauci ne wanda kawai kai me kake so kawai ka samu a lokacin ka ci. Kana ganin zai ma maganin matsalolinka wanda yana cikin abin da ya jefa ƙasar cikin halin da ƙasar take ciki yanzu wanda ba mu san ina muka dosa ba.
Amma Honorable Shamsu, shin daga wane bagire za mu ce matsalolin matasa suka fara tun daga dawowar siyasa? Daga wane ɓangare ne, a ina gizo yake saƙa ne?
To a inda gizo yake saƙa ni a fahimta ta gaskiya tun dawowa ita siyasa, ita gwamnati tana cikin wadda ta ba da gudunmawar lalacewar tarbiyyar su matasa. A tun lokacin da siyasa ta dawo. Ya kamata a lokacin ita da siyasa ta dawo inda ana son a ita ƙafa ita ƙasar ta tsaya da ƙahuwanta kuma ta samu ci gaba zuwa shekara 20 da muka tunkara ko 20 da wani abu da muka fuskanci yanzu muka tsinci kanmu.
Ƙafarta.
Ya kamata ci gaban da matasa suka kawo ya linka linkin ba linkin abin da muke ciki yanzu. Amma saboda ita gwamnatin a lokacin sai ta tura matasa gehe, ta ƙi jawo matasa a cikin mu'amalarta, ake ganin bai cancanta da matashi a bashi babban matsayi ba wanda zai iya jagorantar Su al'umma, wanda kuma su matasa su ne al'ummai, wanda ban mancewa su lokacin da duk su waɗanda suka zo suka yi mulkin suka samu dama ta farko suna matasansu. Shi yasa suka kawo ci gaban da bayan sun dawo gwamnatin suka kasa kawo shi. Because shekarun da suka yi baya, su Obasanjo da suka yi gwamnatin farko, suna ƙananan shekaru, ba su kai shekarun da suka dawo lokacin suka anshi ita siyasa ba. Ya kamata su gane muhimmancin wancan shekarun da suka yi, inda sun so su yi kawo ƙasai ta zamna a ƙasa ɗaya yanzu ta amfane su, ta amfani mu. So a lokacin sai aka yi amfani da siyasai, sai aka jawo makusanta, sai aka yi ɗauko abin da ya cancanta, sai aka yi son zuciya. Shi yasa shi duk wanda ya son zuciya kuma zai ga yadda baya so. So ni fahimta ta tsakanin da Allah, a lokacin da ita siyasa ta dawo ya kamata a ce aƙalla an ba matasa dama kashi 40 ko 50 a cikin ita gwamnatin da ta fara dawowa. Da tun daga nan aka su manyan elders ɗin namu, da tun daga nan suka kafa ita ƙasai, da sun koma gehe sun huta, ba su da wani ciwon kai, ƙasa kuma ta ɗauki shape wanda za su yi alfahari da al'amarin da suka yi tun suna da rai. To sai suka samu akasin haka, suka kasa kafa su matasan wanda za su gaje su ko bayan ba su da rai a ce ƙasa ta zama a ƙasa ta cikakken ƙasa wadda za ta iya kawo ci gaba.
Amma Malam Shamsu, idan ban kure ba, ai za ka ga kusan kowace jam'iyya, musamman kamar take kan wanda ludayin take kan dawo, za ka cewa akwai ɓangare na matasa da ake ba ake cewa youth leader da sauransu. Ba ka ganin wannan kamar abin nan wata taska ce aka ba su wanda su kansu in sun za su iya faso abubuwan da matasa ya kamata a ce su ma an dama da su kuma sun samu abin da ya kamata?
Eh, akwai wannan ma'aikata da aka ware ta matasa. So amma in ka lura ita yadda ake tafiyar da ita wannan ma'aikatai, an yi ta ne kada a ce ba a yi ba. Because damar da ya kamata.
Wato abin da Bahaushe yake cewa akwai babu haƙorin zomo.
Yauwa, to shine an dai yi ta kawai ka a ce ba a yi ba. Damar da ya kamata a ba matasan tsakanin da Allah ba a aza su bisa gurbin da ya kamata wannan damar ta zama mai amfani ba ko kuma ta bunƙasa hatta sauya ci gaban ƙasai.
Amma na ga misali ana ba matasan ayyuka, kuma akwai irin tallafi da ake na empowerment da sauran duk, ana ga wannan duk ba a nan gizo ke saƙar ba.
Wannan ba da tallafi ga ita a siyasance da ake ba matasa ba ana ba su ba ne ba don su dogara da kansu ko kuma don ƙasar ta zama ita ƙasar ta kawo ci gaba.
Me yasa?
Dalili na shine in za ka taimaki, misali za ka taimaki matasa, ka ware misali biliyan 1 ko biliyan 2 ka ce za ka ba matasa wai dama ko ka ba su jari daga ciki 50,000 ko 100,000 domin su tsaya da ƙafafunsu. Tun farko ba za ka ba mutum abin da zai juya ba wanda baka koya mai a yadda zai juya abu ba. Ya kamata abin da ya kamata ita gwamnatin kullum ta fahimta, ya za a yi ta gina matasa. Wannan biliyan 2 da za ta ware ta raba matasa su, sai ta ware shi sai je ta gina wani wuri sakta wanda za ta ɗauko mutum 50 ta koya mai wani abu wanda zai iya ƙirƙira abu, zai kafa, zan iya ƙirƙira ko wannan zoben. A ce matasan za su iya ƙirƙira zobe a wannan zobe da ake kawo mamu, a ce gwamnati ta kawo da wannan 2 billion da za ta rarraba musu 200,000 biyu. In ta kawo wannan ma'aikata ta ɗauki mutum 50 kaɗai ta koya mai wannan abu, to zuwa shekara 5, 10 wannan mutum 50 ɗin sun yi employing ɗin mutane sama da 1,000.
Amma ina ce akwai irin cibiyoyi da ake kafa na koyar da sana'o'in da ake cewa skills acquisition center da sauransu.
Ita wannan ai duk ana yin su ne na gaya ma kaman ka a ce ba a yi ba ne. Akwai abin da in aka ɗauko shi ana son ya kafu zai kafu. Akwai abin da in aka ɗauko shi ana yin shi ne don ka a ce ba a yi ba. Kada a samu wata gaɓa wadda za a yaƙi ita gwamnati, a ce gwamnati ba ta yi da matasa kai tsaye. So amma sai a yi yaƙi da ilimi ake cewa, ko kaman yadda muka tsinci kanmu an yaƙe mu da ilimi, aka yaƙe mu aka hana mu samun ci gaba a ƙasai a tsarin da ita ci gaban da ƙasar suka zo suka tadda mu kayan su turawan mulkin mallaka su zo ƙasar tamu su ce sun kawo mu ci gaba. Lokacin da suka zo suka tadda mu da ci gaban mu. So amma duk wannan ci gaban sai da aka yaƙe shi da ilimi. To har yanzu ita tahiyar gwamnatin da take yi ta ita ƙasar tamu yaƙi ake yi da ilimi, ba yaƙi ake yi da makami ba. Ci gaban karya shi ake yi da gangan saboda ba a son ci gaban ya bunƙasa. Saboda inda so ake Mu ci gaba matasa. Na tabbatar ma ga Allah ba wannan labarin ake yi ba a halin da ƙasar take ciki, shekara 20 da wani abu da samun 'yanci, shekara 60 da samun 'yancin kai da ake magana mun samu 'yanci. Ya kamata yanzu a ce ɗan Najeriya Bahaushe, wai ɗan Najeriya da ke da hikima da basira wanda Allah ya mamu, ya kamata a ce mun mamaye duniya da ci gaban da ya kamata a ce in har da gaske su shugabannin da aka ba jagorancin sun nemi su kawo ƙasar don ƙasar ta kawo ci gaba, da sun kawo matasan, wanda na tabbatar ma da yanzu ci gaban da Najeriya take sai dai wasu maƙwabtanmu su shigo su mamu hidima wahala, amma ba a cewa ɗan Najeriya na shan wahala ko kuma yana samun.
A irin fahimtar ka, Honorable Shamsu, mene kake ganin manya-manyan matsalolin da matasa ke cin karo da shi a yau wanda ya zamto musu alaƙaƙai, an kasa gaba an kasa baya?
Babban ƙalubalen da mu matasa muke fuskanta da shi, iyayen gida.
Kamar ya?
Babban matsalar shi matashi a ko da yaushe bai da tunanin shi ya za a iya kawo kanshi a matsayin shi na mutum shi kaɗai zai iya tsaya da ƙahon shi. Sai in ce a'a, sai na dogara da wancan ra'ayin wancan shi zan bi. So a siyasance, a fahimta ta, abin da ya lalata siyasa kenan, wannan gurbi gurbin gidaje da matasa suke bi wanda ra'ayi bai barin a fahimci juna. Kowa ƙoƙarin shi ya za a iya kare ra'ayin tim ɗin shi da suke yake tunanin za su kawo gwamnati, kuma in an kawo gwamnati shi zai samu dama a dama da shi. Ba wai yana son a kawo gwamnati ba domin ita ƙasai ta hita daga halin da suke ciki. 80% ɗinmu matasa da muke fafutukar siyasa a yanzu ake amfani da mu, tunda dai siyasai matasan ke yin ta. Amma da an zo an gama hidimar siyasai, sun gama ba da gudunmuwa na a kawo gwamnati, to za a watsar da su ne. Ba za a ƙara neman su ma sai lokacin da amfanin su ya kusa. To sai a dawo da wasu al'amura na yaƙi da ilimin, kamar da na gaya maka ana yaƙan mu da ilimi. So za a zo da wata hikima ko kuma a zo da wata canjin tunanin, a canza ma kowane ɗan adam, ɗan mutum tunanin shi, because ana son a canza lamarin tsarin su mance da abin da ya faru baya. So sai a zo da wani karatu. So tsakanin da Allah, ni abin da na fahimta, su matasa ya kamata mu fahimta, mu fahimci mu kanmu a matsayin mu mu matasa ne, kuma mu ke da haƙƙi mu gyara ƙasarmu, kuma dole ne kowa ya fahimci yana da gudunmuwar da zai ba da domin a ci gaba. Babban ƙalubalen da mu yanzu matasa muke fuskanta, mun ƙi fahimtar matsalar da ke damun wannan ƙasa tamu, matsalar mu ce, ta shahe mu, kuma dole ina da gudunmuwar da zan ba da, dole kana da gudunmuwar da za ka ba da. Amma in har zan ɗauka a'a, ni wannan matsalar ba ta shahe ni ba, ko kuma ba ta shahe yankin da nake ciki ba, ko kuma ba ta shahe ni ba kai tsaye, ni ina da yadda nake surviving. So gyaran Najeriya shi yasa yake da wahala ga shi matasan. Su matasa kullum tunaninsu ba a barin su da tunaninsu a ga suna da amfani sai lokacin da ita banka siyasa ta zo. To lokacin da siyasa ta zo, za a ga an yi expenditure, lissahin kuɗin da za a kashe, to ciki ne za a ware ma matasan wancan, kowa da level level ɗin shi. To za a yi wasa da ƙwaƙwalen mutane. Kamar ni yanzu ina iya zama wakilin gwamnati, ƙila za a ban wata miliyan 500, to zan koma yankin mu, misali zan je ina ta ba matasan mu kuɗi lokacin guda, sai su ce sai abin da na zo da shi. Ba su da tunanin future su. Idan ni na gama amfani da wannan, ƙila na tafi ba su ƙara gani na ƙila sai wani lokaci. To har yanzu matasan mu sun ƙi fahimtar ita ƙasar tasu ce, su ke da ƙasar, su ke da alhakin kuma gyara ƙasai. Ba wanda su sun riga girma ya zo ba an shuɗe, kuma ba ƙananan yara ba. So haƙƙin mu ne mu matasa, haƙƙin 'ya'yanmu ne da ƙannenmu suke kan mu matasa. Idan generation na baya suka taso suka tsinci kansu halin da suke ciki, sai sun yi Allah wadai da mu. Ba za su yi alfahari da mu kamar yadda na kayan fara wannan program ɗin ne alfahari da irin tarbiyyar da muka samu ta baya kayan ita siyasar ta dawo. So yanzu in matasa in ka ɗauka yanzu mun kasa ba da gudunmawa, idan nan da shekara 20 ko 30 Allah ya ba mu rai da lahiya aka zo ana wannan program ɗin, so ba za ka ji matashin da zai zo na wannan program ɗin ya ba da irin misalin ci gaban da a matsayin mu mu na iyaye muka ba su ba, ba mu da shi, because ba mu ba da ba.
Honorable Shamsu, in ban tari numfashin ka ba, ɗazu a bayan da ka fara ka yi magana da tana sa karsashi cewa shi kanshi matashi ya kamata ya fahimci kanshi Kuma ya san cewa ƙasa tasa ce. To amma abin da ɗauka cewa yadda Bahaushe yake cewa yaƙi sai da makami. Dole ai shi matashi yana buƙatar jagoranci ta yadda za a ɗora shi a kan hanya. Shin alhakin wane ne ɗora shi ya bashi jagorancin da ya kamata?
To, alhakin ba da jagoranci ga shi matashi dama kamar tun ɗazu da na yi bayani na ce ma babban matsalar da aka samu ita lokacin da siyasar ta dawo, lokacin ya kamata a gwada ma shi wanda suka yi jagoranci ya kamata su jagoranci su matasan, su aza su bisa turbar da suke son yau a cimma nasara da Allah ya sa sun kawo. To tun daga nan aka samu matsala. Wannan jagorancin da aka samu na shugabancin da aka samu, daga nan ne aka samu akasin ba a yi ma shi matashi jagoran da zai kawo ci gaba a ƙasar ba. Tun daga nan aka samu matsala a fahimta ta ni wannan. Fahimta ta lokacin da Allah ya sa an ɗauko matasan, kamar yadda na ce an ba su kashi 40 ko 50 a cikin ita gwamnatin lokacin da ta zo. To na tabbatar ma ƙila cikin 50 ɗin nan da aka ba da ko 30, ƙila da 20 sun juya akalai tunanin mutane, ƙwaƙwalenmu. Because tunanin matasan Najeriya in ka lura yi mashi ake yi. Shi talakan mu a matsayin mu na matasa kuma talakawa, tunanin ma ba a ban mu da shi ba. Abin da ake so mu yi shi ake zo mu da shi, kuma da an kawo mu shi za ka ga mun ɗora mun hai sama, mun jagoranci abun ko zai kai mu ga halaka. Ba mu ganin halakai a lokacin sai bayan ƙila abun ya shuɗe, sannan sai ka dawo ƙila an bayyi da kai ko kuma wannan abun da aka ɗan lasa ma.
Sannan sai ya dawo.
Sannan sai ka dawo ka gane ka ce a ai an zalunce ka. Wanda zaluncin nan kai ka zalunci kanka da kanka.
Honorable Shamsu, a kasancewar a lokaci za mu je mu ɗan huta kaɗan, bari mu karɓi nan saƙonnin muna nan dawowa. Mai kallo sauraro, idan ana tare da mu muna tattauna da Honorable Shamsu Babangida Kurfi, inda muke yin duba dangane da matsalolin da matasa ke fuskanta a yau da kuma hanyar da za a warware waɗannan matsaloli. Za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, muna nan dawowa za mu ɗora daga inda muka kwana. A dakace mu.
Kinga Digizi Bala. Mommy speaking Hulda.
Mama Africa, ƙasar Najeriya, ƙasa ta gado na, ƙasa mai albarka. Ina da kishinki, ina da ƙaunarki, ina fahariya da ke a cikin duniya. Hausa, Yoruba, Igbo, Fulani, ku zo mu haɗa kanmu mu zauna cikin salama. One Nigeria.
Ƙasar mu gadon mu.
Ku zo mu ɗaga tutar Mu yi ta tafiya tare da juna cikin
Daga tutar mu sama. Aha. Cikin soyayya.
One Nigeria.
Ina ka fito ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ne.
Mu yi ta tafiya cikin soyayya.
Yawwa. Ku zo mu daga tutar mu sama mu waina, kisan kai, makirci, hasada sai mu daina. Arewa, yamma da gabas da kudu mu raira wakan haɗa kai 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 kai, banda nuna bambanci kabilanci ko na addini, banda kyashi, kiyayya, mugunta ko zalunci. Mu kai kuka mu masallatai da coci muna.
Madalla, barkanmu da dawowa. Mai kallo sauraro, kada a sha'afa muna tare da Honorable Shamsu Babangida Kurfi, inda da muke tattaunawa dangane da abin da ya shafi wato walwalar matasan ƙasar, musamman matasan da ke yankin Arewa. Yanzu za mu ɗora. Honorable, ɗazu ka fara magana mai sa karsashi cewa a sanda nake tambaye ka shin wa ya kamata a ce ya jagoranci matasa domin sa su a hanya. Sai kake fito da abun cewa shi kanshi matashin ma tunanin ma a yi masa ake, ba ma tunanin karan kansa ba ne. Shin in har ya kasance cewa mutum baya amfani da tunanin kansa duk da fikira da Allah ya bashi, sai dai wani ya masa tunani, shin ba ganin da matsala cikin wannan al'amari?
To ai dama ai shine babban matsalar da muke fuskanta, saboda a ko da yaushe shi fikira ta ɗan adam da hankali da Allah ya ma ɗan adam, in har zai yi yana tunani da shi ko, to za ka ga nasara yake samu a cikin tafiyar shi. Amma da ka samu akasin haka, maƙiyinka ke yi ma tunani, so shi ba zai bakka yau ka samu mafita ba. Because in har ka samu mafita, shi kuma zai shiga ramin da kai ka hita. To a ko da yaushe ita Najeriya yanzu halin da shi matashi yake ciki, kullum tunanin shi yana shan wahala.
Kullum ana mai ba daidai ba. Amma in za ka tambaye shi, to an yadda ana ba daidai ba, meye mafita? So kuma bai da mafita. To in mutum ɗan adam bai da mafita, to wa zai hidda shi daga cikin ramin da ya faɗa? Ai dole kai da kanka, in ramin yana da tsawo, sai ka yi tunanin to ta ya za ka yi ramin da za ka iya kamawa ka hita daga cikin ramin da aka jefa ka. Ko kuma ta ya igiya za ka samu, ko kuma zaren jikinka za ka cire ka sanya, in ma gashin jiki ne za ku cire ku ƙuƙƙulla ku domin ku hita daga wannan rami. Ya kamata ku hidda daga gashin jikinku. In shi za ku riƙa zarawa ya zama makami wanda zai kawo muku mafita daga cikin ramin da kuka tsinta. To shine kawai mafitar ga shi matashi. To amma shi kullum matashi abin da yake tunani, an tsunduma shi cikin rami kuma yana nan yana jiran wanda zai hiddo shi cikin ramin nan. Shi kuma wanda zai hiddo shi cikin ramin nan, idan ya hiddo shi cikin ramin, shi zai koma rami. To kana ganin zai iya hiddo ko matashi daga cikin wannan rami? To
Wanda na in ban tari numfashi ba, a yanzu, ko kuma ce tun a jiya, ba wai jiya ta ce a Laraba ba, ana ta koke-koke, mutane suna cewa ya kamata a ba su dama su ma, ya kasance a ce yau an samu matashi a ƙasar nan ɗan shekara ƙasa da 40 ko kuma 40 yana shugabantar ta, a samu gwamna ɗan shekara 35 a majalisu, a ce akwai kakakin majalisa wanda bai wuce 40 ba, a ce kuma misali shugaban majalisar dattawa shi ma a ce a dole ga gidan da dattawa ne, amma alal aƙalla a ce ɗan shekara 40 ne kuma makamancin wannan. Shin kana ganin lokaci ya da matasa za a ba su wannan damar kuwa?
Eh, lokaci ya ma wuce wanda za a ba matasa wannan damar. Kawai matasan ne wanda damar in dai jira suke a ba su, to ba za ta zo ba.
Me yasa ka ce haka?
Dalili, su wanda za su ba su damar ba za su ba su ba.
To ya za su yi kenan?
Sai su tashi da kansu su gane fikirar da Allah ya musu da ilimin da suke da shi a matsayinsa na matasa. Bai kamata a ce mutum ɗan adam ba, matashi wanda yake da gaɓar cikin tunani, ya bari dattijo wanda dattijo ya shi zai riƙa tafiyar da rayuwar shi kuma ya tunanin shi zai kawo mashi mafita. Dalili na kuwa shine shi zamanin shi ya wuce, kuma kowane zamani yana zuwa da irin tsarin zamanin da irin ilimin zamanin da irin fikira ta zamani. So bai yiwuwa mutum ya yi zamanin shi shekara 40 sannan kai tunanin shi zai ma tunanin da zai iya hidda ka daga cikin halin da kake ciki, wanda wannan zamanin bai da wannan ilimin, kawai ya haye shi ya zo mashi. So bai da mafita a cikin tunanin da zai yi maka wanda zai kawo ma mafita. Amma ni kira ga nake yi ga su matasa su gane fikirar da suke da ita da baiwar da Allah ya ma matasanmu, da wanda muna alfahari da matasanmu na Najeriya, wanda za ka ga kowace ƙasa ɗan Najeriya ya shiga za ka ga ya rayu, ya yi surviving, ya zauna lafiya. Za ka ga al'amuran shi sun sha bamban da duk wani ɗan ƙasa da zai zo. Kowane fanni ka samu za ka ga fikirar ɗan Najeriya ta sha bamban da fikirar duk wani ɗan adam da ke bisa doron ƙasa. So ya kamata mu a fahimtar mu, mu matasa mu sai mun gane wannan tunanin da ake mamu, sai mun yaƙai. Dan na tabbatar ma ina da yaƙini tunanin da muke tafiyar da shi a wannan ƙasar mu matasa 80% yi mamu shi ake yi, ba namu ba ne, ba na matashi ba ne tunanin. Duk inda za ka bar matashi ya yi tunani wanda zai kawo ma kanshi mafita, to zai nemi ma kanshi mafita.
To shin a yaushe ne matashi zai zauna yi wa kansa tunanin da ya dace da abin da yake buƙata kuma ya samo wa kansa mafita?
To mu abin da muke ƙara kira, ka san al'amuran matasan ƙasan nan a ko da yaushe, kamar yadda na magana a baya, wannan interest ɗinka, ra'ayinka na yanzu, ci samayyarka a yanzu ita ke cutar mu matasa. Sai mun yadda mun sadaukar da lokacinmu da duk abin da baiwar da Allah ya mamu da ƙwaƙwalanmu da shi fikirar da muke da shi, sai mun sadaukar ba kanmu ba. Mun sadaukar ma mutanen baya. Ƙannenmu da suke tasowa mu sadaukar musu da wannan rayuwar tamu. Mu yi haƙuri a matsayinmu na matasa saboda halin da muka tsinci kanmu yanzu, saboda muna neman mafita ƙila a ƙasai. To ya kamata mu dawo da tunaninmu wanda yau mu jingina duk wani jin daɗi da muke tunanin ya kamata mu ji shi yanzu ya riga ya wuce mu. Mu yi haƙuri mu ga ya za a yi ƙannenmu da 'ya'yanmu su zo su gaji wannan jin daɗin da za mu yi gwagwarmaya a yanzu mu ƙawata domin nan gaba su yi alfahari da mu, ko muna kwanci za su yi mu addu'a su ce mun yi gwagwarmaya. So amma har yanzu mu matasanmu, abin da na fahimta, ba mu da wannan tunanin. Kuma in ka lura abubuwan yadda suke bayyana ko a social media, yadda yanzu rayuwa ta canza social media, za ka ga Irin rayuwar da mu matasa muke yi, zamantakewa tsakankaninmu, ba mu mutunci ba mutuntawa. Kowa jira yake wani ya yi mistake ya yi to ya ci mutuncin shi, ya tozarta shi, wanda duk wanda zai tozarta ɗan uwan shi matashi to shi kanshi ya tozarta. Kuma ya sani in ma bai sani ba. Wallahi duk wannan abin da muke yi, abokan zamanmu da su ƙasashen suka ci dariya suke mamu shaida muna nuna eh tabbas tunanin da suke yi tunanin yi mamu ake yi, ba mu da tunani. Because da abin da ake son mu yi zagi ko mu ci mutuncin juna, su za su yaɗa shi a cikin social media, sai mu ɗauka kuma sai mu fara cin mutuncin junanmu, muna tozarta junanmu. To ni ina kira ga matasa, yadda muke ƙoƙarin mu gane muna son kawo ci gaba a ƙasar nan, idan mun zauna mun tattauna matsaloli ya kamata ko mafita ɗaya ce a ce muna ƙoƙarin mu kawo ma kanmu wadda za ta iya amfanan mu ko ba yanzu ba ko nan gaba za ta iya amfanan mu. So ni kiran da nake yi a ko da yaushe ga su matasanmu, wannan ƙungiyoyin da muke yi, mu yadda mu zo mu yi ƙungiya, amma mu yi ƙungiya ɗaya mai miyo wadda za ta iya hukunci a kan magana ɗaya tamu ta mutanen Arewa ko matasa a ƙasar nan.
Masha Allah. Bari in ɗan dawo da mu baya kaɗan. A kusan a farko farkon hiranmu ko kuma tattaunawa ka yi magana akan cewa babbar matsalar matasa a yunƙurinsu a yau shine sai da ubangida. Shin kana ganin cewa matasa suna da ƙarfin da za su iya tsayawa su tsaye da wani misali ta fuskar jagoranci kamar yadda farko aka yi maka, aka tsaya maka har ka zama wani wakilci mutane? Kana gani misali a muƙamai masu tsoka masu nauyi, kana ganin cewa matasa za su iya tsayawa ba tare da zancen ubangida ba kuma su kai su iya kaiwa ga gaci?
Eh, gaskiya ne, ina da yaƙinin matasa suna iya yin gwagwarmaya su tsaya da ƙahuwansu kuma su samu damar da suke tunanin za su iya samu idan har mun haɗa kai.
Ta yaya? Ta yaya?
Abu na ɗaya, shawarar da ni nake ganin ya kamata mu matasa mu fahimta, shi dai yaƙi ɗan zamba ne kuma yaƙi da ilimi ake yin shi yanzu ba da makami ba. Shawara ɗaya ce nake tunanin inda mu matasa za mu falka mu gane miye matsalar mu, ita ƙasai miye matsalar ta. A fahimta ta ni matsalar ƙasar nan tamu shugabanni ake magana. Amma ni yanzu ina ƙalubalanta ba shugabanni ba ne sahun farko wanda suka jefa ƙasar cikin halin da ƙasar take ciki.
To ba su iko yake hannunsu ba?
Iko da yake hannunsu, mu al'umma mu muka ba su dama. Dama al'umma suke wakilta. So al'umma in suka ba mutum dama ya musu jagorancin yadda yake so, su daga wurinsu ne. In kuma suna son ya musu akasin abin da su suke so ya musu, daga wurin al'umma ne. Dalilina shine za ka ga yanzu siyasar da muka yi wadda ta gabata, wadda Allah cikin hikimarshi ya kawo Mr. President Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, za ka ga ƙuri'ar da ta kawo shi a matsayin shi na shugaban ƙasa ba ta wuce ƙila ƙuri'a miliyan 10 ba, ba ta ma kai ba a matsayin shi na shugaban ƙasa. Da sauran shugabannin da suka yi takara, za ka ga in ka haɗa voters card ɗin duka da aka yi zaɓen ƙasai, za ka ga bai wuce ƙila bai kai ƙuri'a miliyan 30 ba, ba ta kai ba. To ni a fahimta ta duk babu wata al'umma a duniya wadda minority ke kawo gyara a cikinta. Duk inda ka ga 'yan ƙalilan ba za su iya kawo sauyi ba.
Wato 'yan ƙalilan. Dole sai abin nan.
Dole sai masu yawa, al'umma masu yawa su ke sauya al'amuransu, su ake wakilta. Bai yiwuwa a ce ƙasa kamar Najeriya wadda ake cewa mu al'ummar ƙasai sun kai mutum miliyan 200 ko miliyan 300. A ce mutum miliyan 10 zai zaɓan musu shugaban da zai masa adalci. Tunani a matsayin na ɗan adam, tunani na mai hankali, kai ka san akwai matsala. Ba sai an ce ma komi ba. Bai yiwuwa majority mutum miliyan 10 zai zaɓan maka shugaban da zai wakilci mutum miliyan 200 da wani abu. Ƙwaƙwalwa ba za ta ɗauki wannan lissafin ba. Kuma an san wannan al'ummai suna da rauni. Wannan al'ummai ba su shirya canza al'amuransu ba. Su waɗancan mutanen da ba su yi to me suke yi? Su ba su cancanci su yi to su zaɓan ma kansu shugabanni ba ne ba? Ai babu al'ummar da za ta ci gaba babu shugabanci.
Ba zai ba.
Idan har al'umma ta ɗauka za ta yi shugabanci ko kuma ta zauna ita babu shugabanci, to ita da dabba ai babu bambanci. Ko cikin dabbobi akwai dabbobin da suke da shugabanci.
Ƙwarai kuwa.
So bai yiwuwa ka ce kai kana zaune gehe, wai wasu za su zo su zaɓan ma shugaba, kuma kai tunanin shugaban nan ya maka adalci, kuma don rashin adalci na ɗan adam namu, kuma ka koma kana zagin wannan shugaban wai yana ma azaba. To tsakani da Allah ni a fahimta ta, to kai ka yi wannan shugaban zalunci because kai ka ba shi dama.
Kai kashi.
So babu wanda ya yi babban azalumi ni a ƙasar nan tamu wallahi wanda bai da katin zaɓe. Ya fi kowa zalunci a Najeriya, ya fi shugabanni. Na biyu kuma wanda ke da katin zaɓe bai zuwa zaɓe. To sannan za ka sa shugabanni azzalumai, sannan ka sa su sahu na uku. Amma waɗannan mutane guda biyun su suka yi kowa zalunta ƙasar nan. Gara mai sai da ƙuri'a wanda ake cewa ana ma shari yana ana ba shi taliya ya ci, wallahi ya hi ka amfani a cikin al'umma, kuma ya hi ka hitowa ya ma nuna shi ya ma san kanshi a matsayin na ɗan adam.
Eh.
Because ya san ma ya sai da wannan a bashi abinci ya ci. To kai da ba ka san ma ka sai da waccan ba ta zama ma mahita. To ba gara wanda ya sai da ƙuri'a ba. Kuma za mu so shugabannin abin da suke yi kenan, shi yasa suke tara kuɗin da za su iya sayan ƙuri'a. Yau shugabannin Najeriya su ci an ce mutum miliyan 50 ya yi katin zaɓe. To ba sai ka ce shugaban ƙasa ya gyara ba, ba sai ka ce gwamna ya gyara ba. Because in abin da yake budget zai sayi ƙuri'a ƙila ta mutum miliyan 10 ce. Mutum miliyan 40 na nan, ya zai da ita? Ko ziri zirin taliya za ka ba su, ba ka iya baka da taliya da za ka ba su. To dole ka dawo ka yi masa adalci. Because kana son su zaɓe ka. Dole su ka gamsar da wannan mutum miliyan 50 ko mutum miliyan 100 ga ayyukan alkhairin da ka yi musu. To shine za su iya baka. Amma baka iya in ka san suna da yawan baka ma fara tunanin ya za ka sayi ƙuri'ar wani.
Honorable, mu dawo a zancen da muka yi, ko kuma in ce abin da muka tattauna a baya na zancen irin yadda ake amfani da matasa a ci moriyar ganga a jefar da kauri. Shin har yanzu ba su fahimci cewa ga irin matsalar ba? An yi amfani da kai, an yi amfani da wancan yau, ka ga an jefar da shi, an yi amfani da waɗancan an jefar da su, an yi amfani da waɗancan an jefar da su. Ba a shiga taitayi ne?
Eh, shine dama babban matsalar da ya kamata wancan ya zama izina wurinka. An yi wancan tahiyar tunda ba za ka fara siyasar nan ba, an yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku, kuma ka ga duk wanda aka yi amfani da su ɗin daga ƙarshe koma suke suna nadama. So amma wannan bai zama izina ga mu matasa ba mu yi tunanin a to ta yaya za mu zo mu sauya wannan lamarin da yake ciki, ta ina za mu ba da gudunmawa. To ni abin da nake kira ga mu matasan mu, mu tashi mu fahimci kamar yadda na faɗi baya, wannan dai ƙasanmu ce kuma ba mu da kamarta. Kuma ci gaban ƙasar nan shine ci gabanmu. Nasarar ƙasar nan shine nasararmu a matsayinmu na matasa. Duk inda za ka yi tunanin yau ka ƙyale ƙasa kawai kai bata shaye ka ba ko kuma a'a mutane sun ƙi ji ko ka siƙi, ba namu ba ne ba. Dole mu yi haƙuri a matsayinmu na matasa. Mu shiga cikin gwagwarmayar siyasa. Mu shiga mu ga ta yaya mu matasa ya kamata mu ba da irin tamu gudunmuwai ta ko ba a so ko da ake mamu tunani. Ya kamata mu falka daga tunanin mu fara tunaninmu na ɗan adam ya dawo jikinmu, mu matasa mu gane ya za a yi mu sauya al'amuranmu. Saboda yanzu in ma da baka fahimta ba, yanzu ka ji an taɓa ka. Ka san shi kullum talakan Najeriya ko mu ba mu gane sai an zungure ka. Da an taɓa ka sai ka gane eh to ba a son ka bi nan. Sannan sai ka dawo ka bi hanyar da ya kamata.
To amma in ban tare numfashi ka Honorable Shamsu, kamar yadda ka ce ya kamata matasa su shigo siyasa a dama da su. In ka duba kusan za ka iya cewa za ka iya ganin cewa duk manyan jam'iyyun da za a iya hawa doronsu a kai gaci, za ka duk dai dattijawan ne. Sannan kuma baya da haka ita harkar siyasa tana da tsada. A irin wannan yanayi kana ganin shi matashi komai aƙidarsa da sauransu ta ya zai misali zai iya karawa da waɗancan?
Eh, to ai dama ita babban nasarar da su wancan masu yi mamu tunanin suka samu kenan. Wanda a ko da yaushe shi matashi yana ganin ai bai iya, ai an yi ƙarfin shi. To dama in za ka yi faɗa da ka yadda an yi ƙarfin ka, to an samu nasara a kanka.
Wato zuciya ta gama karyewa.
Zuciyar mu matasan ta riga ta karye. Kamar yadda kai wannan tambayar, kullum zuciyar mu abin take gaya mu kenan. Ai ta ina za ka fara? An yi ƙarfin ka. To an yi ƙarfin ka.
Da wasu za su zo su taimake ka kenan halin da kake ciki. Dole ka yunƙura cikin an yi ƙarhinka an durƙushe ka. To dole ka a matsayinka na ɗan adam mai fikira, to an danne ni, wanda ya danne ni yanzu ya yi ƙarhi na, amma ina lumfashi kuma ina so in motsa. To ya kamata sai ka natsu a matsayinka na mai hankali. To tunda ya danne ka ƙila da ƙahon shi guda biyu, amma dai kana lumfashi. To ta ya za a yi in ta ƙasan za ka yi rami daga ƙalƙashin inda kake kwance ka riƙa rami har ka samu gap inda za ka Tsakanin ƙafarka da shi domin ka nemo kanka mahita, ka samu ka nemo ka sauƙi.
Tsakanin ƙafarka da shi.
Dolen ka ne ya kamata. Because dai baka mutu ba, kana lumfashi kuma kana yunƙuri ka tashi. To shi kuma bai son ka tashi. To in har baka ture shi ba, ta ya za ka tashi? To wannan ansa ya kamata mu ba kanmu. Ta ya za mu tura waɗannan mutanen da suka danne mu, mu matasa? Mu zauna mu yi nazari da iliminmu da tunaninmu da fikiranmu ta ɗan adam da lissahinmu na shi matashi wanda ya sha bamban da lissahin wanda ba matashi ba. An ce lissahin matashi daga shekara da ya mallaki hankalin shekara 18 zuwa shekara 40. So ya kamata hikimomin shi su sha bamban in ka tsallaka daga shekara 40. So ya kamata kuma su suka fi yawa yanzu wannan matasa, wannan daga wannan 18 zuwa shekara 40 su ne majority a ƙasai. So kuma su ne shugabannin ƙasa. So kuma su ne aka danne, kuma su ne ba a son su ci gaba. To ya kamata a yi amfani da yawa. Tunda Allah ya mu suna da yawa, akwai yawa, muna da yawa. To ya kamata wancan ya ba da hikima ɗaya ko rabi, wancan ya ba da rabi, wancan ya ba da rabi. To na tabbatar ni ina da yaƙinin in za a yi haka, to wallahi za mu tura mutanen nan, kuma za mu taso, kuma za mu danne su, kuma za mu kai matsayin da muke so na ci gaban ƙasai. Amma in har ba mu yi tunani ba, muna tunanin an yi ƙarhin mu, muna kwancen an yi ƙarhin mu an danne mu, to babu da za mu yi, ba za mu halka ba ko ba za mu hita daga ƙangin da muke ciki.
To amma kafin mu je ga wancan fage da kake faɗa, shin matasa a yau kamar yadda ka faɗa ƙungiyoyi ne daban-daban kuma ana tunani daban-daban. To matuƙar ana so a dunƙule a ture wuri guda a zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ta ina ya kamata a ce matasan su fara wannan tunani?
To hanyoyin da su matasa ya kamata su yi tunani, mu yadda kowane matashi yana da baiwa da Allah ya bashi, sannan yana da irin gudunmuwar da zai ba da don ci gaba. Ka san babban ƙalubalenmu da muka rena junanmu.
Kamar ya?
Idan ba ni ke jagorantar ƙungiyata ba, ina ganin waccan ƙungiyar gazawar ta ba ta iya. Haka shi ma wancan da nake kallon na tashi ba ta gaza, ni ma na kallon tawa ta gaza. To wanda suke kallon ma junansu haka, muna yin aikin banza. To aikin banza ko ai ba zai kawo ci gaba. To amma in na yadda ka koma gefe don ka ba da gudunmuwa, kana kishin ƙasarka, abin da kake yi da gaske kake, abin da nake yi da gaske nake, abin da wancan yake yi da gaske yake, to za mu zo mu haɗa kai. In kawo abuna na gaske da dalilina, ka kawo, wancan ya kawo, wancan ya kawo, in muka aza, to za mu samu mafita. Amma in har muka iya yarda da junanmu, muna kowa na da gudunmuwa, kuma kowa duk wanda ya yunƙuro zil ɗin shi ƙasai, kai mai kyakkyawan tsammanin hakan ƙasai ke gaban shi kuma yana son ya kawo ci gaba. To shi zai sa in mutunta ka, in kalle ka da abin da kake yi mai kyau ne. Shi zai sa ka kalle ni da abin da na kawo na ci gaba mai kyau ne. To in duk muka kalli junanmu haka, ƙungiyoyin za mu zo mu haɗa kai. To za mu yi ɗaya mai ƙarfi wadda in ta hito ta ce ihu, to kowa zai bi. In ta ce ku taho, ku zo mu yi kaza, za mu taho. To in muna da wannan, to mun samu hanya mafita wadda za ta kawo mu sauyi cikin hikima da ilimi.
Bahaushe na cewa tuna baya shine roƙo, kuma wato gogewa a rayuwa ba ƙarya ba ce. Gashi shekaru 16 da suka wuce ka jagoranci al'umma har riɓi biyu. Yau idan misali ka samu irin waccan damar, misali kuma a ce mataki na sama, me kake ganin za ka yi matasa?
To alhamdulillahi, ba a Allah na tuba ba mu cewa ba ka cewa ba ka son baiwa ta dawo, amma Allah na tuba siyasa ni yanzu ba na fata Allah ya jarabce ni da ita.
Saboda me?
Because ita siyasar yanzu yadda ta Jagule a ƙasai ba siyasa ake yi ba. Bai yiwuwa ita siyasa yadda ita wannan gwamnatin ta mai da siyasa, ni a fahimta ta bata taimaki kanta ba kuma bata taimaki al'umma ba. Duk siyasa da babu adawa ba za ka fahimci ita Matsalolin ma da zai kawo ci gaba a ƙasar ba.
Matsalolinka ba.
To in kan lura ita siyasar da ta juya a wannan hanyar bayan tun da aka da jam'iyyar PDP daga mulki, jam'iyyar APC ta zo. So tun da ta zo take murƙushe adawa, ba ta so a yi adawa, ba ta so a tunatar da ita.
Ba ga yau nan gogewa ce a siyasa yin wannan abu?
Wannan ni a fahimta ta, duk da su suna gaban mu yanzu da muka fara siyasa muka fahimta, ni ina ganin ba ci gaba ba ne a siyasance kuma ba gogiya ba ce ba. Gogiya ta siyasa ka iya ɗaukar adawa, ita ce gogewar siyasa. A zage ka ka shanye, a ce ka yi ba daidai can ka san kai daidai kai, a ce ba daidai kai ba ka shanye, ka bi ka gane inda ake tunanin ba daidai kai ba. To ita ce matakin nasarar siyasa. Ni fahimta ta kenan a siyasance. Amma in har na ce duk abin da nake so na siyasa dole shi zaka bi ra'ayi, to ba zan goge ba kuma ba zan fahimci siyasa, kuma ba ita ba ce siyasa. Ita siyasa da aka waɗe ta siyasa ra'ayi ne wanda kake ƙara fahimtar al'umma da matsalolin al'umma idan ana magana. To amma ita wannan gwamnatin ba ta so a yi magana. So take yi duk abin da ta zo da shi, ko ya ma kowa daidai ko bai muku daidai ba, kawai ka ku yi magana.
Yanzu Shamsu, da abin ke sai in Allah jarabe ka da wato samun irin wancan matsayin, mecece gudunmawar ga matasan?
To in Allah ya jarabce mu da wannan, ni dai abin da zan ƙara mai da hankali a kan shi akan matasa, abu ɗaya ne wanda zuwa biyu wanda zan mai da hankali a kan shi wajen ya za a yi matasa mu dawo da martaban mu ta matasa da tunaninmu. Ta ya tunaninmu zai dawo jikinmu? Duk wani abun da zaka ce zaka biya kuɗin makaranta duk ba shi ba ne, duk ba shi ba ne mafita. An yi wannan tun da ake aka fara siyasa ake wannan labarin, wanda zai ka zo a hira da shi, eh zan taimaki matasa, zan ba su, ba shi ba. Ko ka yi wannan ka kawo ka ɗauke su ka kai su makaranta ko ka yi wannan, matsalai ba ita ba ce a yanzu. Matsalar mu, mu fahimci ya za a yi mu jawo masana wanda suka fahimci ita rayuwar ɗan adam, ita rayuwar ɗabi'ai, ta ya za mu canza ɗabi'ai, ta ya za mu cire wancan tunanin da ke cikin ƙwaƙwalenmu. Shi ne iya ni tunani na yanzu wanda yau na sa gaba, ko ban samu matsayi ba ko ban samu wani mataki ba a siyasance, kullum ƙoƙari na ta ya za a yi mu matasan mu fahimci kanmu a matsayin mu na matasa ta gudunmuwar da za mu ba da ga masana. Muna nan muna ta neman masana wanda suka yi mu gogewa, ta ya za a yi mu shigo, ta ya wace ƙungiyoyi za mu yi, ta ya ƙungiyoyin za mu bi. To ni tsakanin Allah ko dama na samu, na ji hidima ta gaba ɗaya za ta koma ga irin wannan ya za a yi tunaninmu ya dawo jikinmu.
Honorable Shamsu, kasancewa lokaci ya riske mu, ana za mu ja labulen shirin.
To, to, alhamdulillah. To, Allah
Wannan muna fatan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya baka damar wato aiwatar da wannan manufa taka ta fidda jaki daga cikin dima dangane da abin da ya shafi matsalolin matasa.
To,
Kuma muna godiya da ka shigo a wannan zaure namu ayo ka ba da taka gudunmawa. Muna fatan Ubangiji Allah kai ka gida lafiya.
To alhamdulillah.
Honorable Shamsu, muna godiya da ka ba mu lokacinka cikin wannan shiri, kuma muna fatan Ubangiji Allah ya yi maka da wannan nufi.
To Amin, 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 mun gode, Allah ya sa albarka.
Amin. Mai kallo da sauraro, kasancewar lokaci ya riske mu, a nan za mu ja labulen shirin a tara sati mai zuwa domin zuwa muku da wani bakon. Sunana Adamu Abdullahi.